An kamo GTR Hausa a wannan safiya ta Lahadi 22 ga watan Maris na shekarar 2026 ta cikin rahoton yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma dai ga abin da muka kalato muku a wannan safiya. Iran ta kai hare-hare kan tashar nukiliyar Dimona na ƙasar Isra'ila. Harin makaman mai linzami da Iran ta kai a garin Dimona da ke kudancin Isra'ila ya janyo firgici da tashin hankali a yankin, musamman ganin cewa wasu daga cikin hare-haren sun faɗa kan wata muhimmiyar cibiyar nukiliya. Rahotanni sun bayyana cewa wasu makaman sun tsallake kariyar iska ta Isra'ila da suka haddasa fashewa da lalacewar gine-gine tare da jikkata mutane da dama, lamarin da ya nuna yadda rikicin ke ƙara tsananta duk da matakan tsaro da ake ɗauka. Kuma dai harin wanda aka kai a jiya Asabar ya shafi garin Arad, inda likitoci suka ce mutane 98 sun jikkata. Kuma dai matakin ya biyo bayan sabbin hare-haren ƙawancen Amurka da Isra'ila kan cibiyar nukiliyar Iran ta Natanz. Tuni masana suka bayyana wannan rikici a matsayin abin da zai iya jawo babbar barazana ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, musamman idan aka ci gaba da kai farmaki kan muhimman wurare kamar cibiyoyin makamashin nukiliya da sansanonin soja. Ita kuwa ƙasar Iran ta ce sararin samaniyar Isra'ila ba ta da wata sauran kariya daga har-haranta. Kakakin Majalisar Dokokin Iran, Muhammad Bagher Ghalibaf, shi ne bayyana hakan, inda ya ce harin daren jiya kan cibiyar nukiliyar Iran na Dimona ya kasance a matsayin wani lokaci da za a iya shiga mataki na gaba. A cewar Bagher, idan har Isra'ila ta kasa tare makaman roka a yankin Dimona mai tsananin tsaro, hakan zai zama alamar cewa an shiga wani sabon mataki na yaƙi. Sararin samaniyar Isra'ila ba ta da kariya daga hare-haren Iran a yanzu. A ƙarshe ya ce alamu sun nuna cewa lokaci ya yi da za a aiwatar da shirye-shirye na gaba da aka riga aka tsara. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ba wa Iran wa'adin awanni 48 kan ta buɗe mashigin Hormuz. Shugaba Trump na Amurka ya ƙara tsananta matsin lamba kan Iran ne ta hanyar ba ta wannan wa'adi don ta buɗe mashigar Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. Ya yi barazanar cewa idan har Iran ba ta bi umarnin ba, Amurka za ta kai hare-hare kai tsaye kan cibiyoyin samar da wutar lantarkin ƙasar, matakin da masana ke ganin zai iya janyo mummunan rikici mai faɗi a yankin Gabas ta Tsakiya. Gefe guda, Iran ta nuna cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta yi gargaɗin ramuwar gayya mai tsanani idan aka kai mata hari. A nan kuma ƙasar Saudiyya ta kori jami'in sojin jakadancin Iran tare da wasu ma'aikatan ofishin jakadanci guda huɗu. Saudiyya ta kori jami'an ne inda ta ba su umarnin su fice daga ƙasar cikin awanni 24. Hukumomin Saudiyya sun bayyana cewa sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da Iran ke kaiwa ƙasar, lamarin da suka ce ya saɓa da dokokin ƙasa da ƙasa kuma barazana ne ga tsaro da martabar ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta kuma gargaɗi cewa idan irin waɗannan hare-hare suka ci gaba, haka zai iya lalata dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu gaba ɗaya. A lokaci guda, Saudiyya ta jaddada cewa tana da 'yancin ɗaukar matakin soja domin kare kanta yayin da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ƙamari sakamakon rikicin da ya haɗa Iran da kuma Amurkan da Isra'ila. To sai dai ƙungiyar Houthi ta gargaɗi ƙasashen yankin Gulf kan tare makami mai linzamin da ke kan hanyar zuwa Isra'ila. Ƙungiyar ta ƙasar Yemen ta sanar da cewa idan Saudi Arabia, Jordan ko Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka yi ƙoƙarin tare wani makami mai linzami da ke kan hanyarsa ta zuwa Isra'ila, za a ɗauke su a matsayin ɓangare na Isra'ila. A cewar sanarwar, "Mun gargaɗi ƙasashen Larabawa, musamman Jordan, Saudi Arabia da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kada su yi ƙoƙarin tare makamai masu linzami da suka taso daga Iran da Yemen tare da dukkanin ƙungiyar 'yan gwagwarmaya da ke adawa da Isra'ila." Shi sanarwar ta ce duk wata ƙasa da ta tare makaman za a ɗauke ta matsayin wani ɓangare na Isra'ila, wanda kuma aka gargaɗa ba shi da wani uzuri. Mu karkare da yadda duniya ta shiga mamaki dangane da yadda Iran ta harba makamai masu linzami har zuwa tekun Indiya. Kamfanin dillancin labarai na Mehr mai zaman kansa ya rawaito cewa Iran ta harba makamai masu linzami guda biyu har zuwa sansanin sojin Amurka da Birtaniya na Diego Garcia da ke tekun Indiya. Tun farko jaridar Wall Street Journal ta sanar da cewa Iran ta harba makamai masu linzamin guda biyu masu cin matsakaicin zango zuwa sansanin, amma ba su yi wata illa ba.
Sai dai a cewar Mehr, kai hari kan sansanin wani mataki ne mai muhimmanci ga Iran wanda ke nuna cewa tana iya harba makami zuwa inda abokan gabarta ba su zata ba. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Lahadin 22 ga watan Maris na shekarar 2026. Fatan za ku biyo mu da daddare domin jin abubuwan da suka faru daga safiyar zuwa daren na yau. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.